A'udhu billahi samil alim, barka ku da kasancewa tare da mu a daidai lokaci tashar Media TV ke gabatar muku da shirye-shiryenta. Kamar da kuka sani dai, kamar kullum muna kan muku labarai da muke samu. A yanzu dai mun sami wani labari da cewa akwai wani yanki cikin jihar Tawa, riƙon Illela, inda aka samu mutanen garin suna fuskantar ƙalubale daga ɓarai. Suka ce idan ka sai moto, babu halin ka sai moto sabo ka aje gidanka, ana zafa dare a kama ka farmaki a mishi wannan moto kuma a haɗa mara kashi. To muna kira ga shugababi na riƙon Illela, muna kira da shugabannin namu na jihar Tawa a dibi wannan al'amari da idan basira, saboda talakawa suna kuka da wannan al'amari da ke faruwa. Gari da yake suna Jagurage cikin jihar Tawa, riƙon Illela ne. Le ana samun mahi yawan tashin hankula da ke faruwa a wannan yanki. Mun samu wannan labari da cikakken bayani kuma cikakken labari irin wannan abu suna faruwa. Ana kan kuka ga hukuma kuma harewa abin da canza. Bayan hukuma suka zo daga baya kuma wannan mutane masu zakkuwa suna adaba jama'a suna dawowa cikin yankuna, suna zakkuwa in sun saka wani gari yau, gobe su tsallaka wancan gari. Da haka muna kira ga shugaban namu su ɗauki mataki a irin wannan matsaloli da suke faruwa a cikin wannan yanki, yankuna daban-daban a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ba jihar Tawa kaɗai ba, akwai wurare da dama. Kuma muna kira ga jama'a, mutanen yanki ko wance mutanen garuruwan da suke cikin wannan, ya kamata su zan ɗaukar mataki da kansu, su zan ɗaukar mataki a yanda kinihi su haɗa kanunsu da sun ga wani abu wanda ba su yarda shi ba, sanar da hukuma da gaugawa. To muna muku fata alheri. Idan farko ne zuwan ka wannan tasha, ka mana subscribing, kai liking, kai sharing ka da zarar mu ɗau sami bidiyo za ku same shi. Kasance tare da mu a cikin shiri daga muna muku fata alheri.